Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta.
Mai sauraro, kana sauraron littafin Tafiyar Ceto kashi na 9 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya inda Sarki Saidin Najabi ya gama kallo tare da nazarin nutsuwarsu tsohon Marisu da Boka Kalkir, sai ya ci gaba da zancensa yana mai cewa, abin da ya sa na kira ku zuwa wannan waje shine ina mai umartar ku da ku aiwatar da bincike maza ku gano mini a inda matana suke da kuma wanda ya ɗauke su. Sannan ya miƙa hannunsa ya ɗauko baƙaƙen kuratan da aka samu a inda aka sace matayen nasa. Sannan ya miƙa hannunsa kan waɗannan kuratai da aka samu a sahen matayen nasa ya ɗan tura su gaba a ƙasa daga inda yake zaune bisa kujera. Cikin sauri Boka Kalkir ya miƙa hannunsa da nufin ya ɗauke su, amma sai ya fasa sakamakon alamar da Sarki Saidin Najabi ya masa da idanunsa wajen dakatar da shi. Sannan ya ci gaba da magana yana mai cewa, waɗannan kuratai da kuke gani gaba ɗayansu an same su ne a sahin iyalaina, don haka yanzu ina mai umartar ku da ku aiwatar da bincike a kansu da kuma sababin barcinmu tare da ɓacewar matayen nawa. Saboda haka ku ɗauke su ku tafi da su ku yi bincike. Ina jiran ku zuwa gobe ku zo mini da amsar buƙatata. Sannan ku yi sani da cewa duk wanda a cikinku ya yi nasarar gano abin da ya faru, to ku sani da cewa yana da gagarumar kyauta daga gare ni ta musamman, sannan zan ƙara ɗaukaka shi a faɗin wannan masarauta. Ko da ya zo na a zancen sai ya tura musu kuratan nan duk ukun, sannan ya miƙe ya shiga cikin gidan sarautar. Dogarai na rufa masa baya, ya bar su zaune a nan suna hararar juna ƙasa-ƙasa. Bayan da suka tabbatar da sarki ya gama barin wannan waje, sai Boka Kalkir ya sanya hannu da sauri ya janye duka kuratan zuwa gabansa, ya zaɓi guda biyu wadda suka yi masa, sannan ya tura tsohon Marisu guda, yana mai cewa, ni ne gaba da kai a gaba ɗayan wannan masarauta da wajen sarki, na fi ka daraja, balantana kuma a koma ɓangaren amfanar da mutane. Don haka kai ga guda ka riƙa a wajenka zuwa gobe, don kada wannan ya baka damar da za ka ƙulla mini shari'a a wajen sarki ka ce ban baka ba. Duk da yake kai ma ka san wannan ɓangaren namu ne na ma'abota sihiri da tsafi, ba na masu 'yan dabaru ba da sunan masana. Ni na san kawai kuna soki burutsi ne da kame-kame a matsayin bincike. Boka Kalkir yana wage kwala-kwalan idanunsa ya ci gaba da cewa da Marisu cikin gatsali, don haka ina mai horonka da cewa har idan ka san ba za ka iya wannan aikin bincike ba, maza shi ma wannan kurtun ka kawo shi nan in haɗa da guda biyun wajena, ko na samu sakamakon bincike na ya yi kyau kuma ya cika ba tare da wata tangarɗa ba. Ko da tsohon Marisu ya ji kalaman da Boka Kalkir ya faɗa masa, sai ya murtuke fuska ya miƙe tsaye cikin fushi yana mai cewa, a yayin da ba ƙasa a nan ake gardamar kokuwa, kura ai ta san gidan mai babbar sanda. Sannan ya yi gaba ya fice ya bar gidan sarautar ya nufi can bayan gari inda gidan tarihin ƙasar yake, ya bar Boka Kalkir a wajen yana ciza yatsa saboda ya ji zafin magana da tsohon Marisu ya furta masa. Daga nan shi ma ya tashi ya nufi nasa ɓangaren tare da ƙudurcewa a zuciyarsa cewar sai ya yi duk mai yiwuwa wajen ganin ya yi nasara a kan tsohon Marisu, ko da kuwa ƙarya zai shirya wa sarki domin dai kawai ya zamto cewa shi ya yi nasarar samun ɗaukaka a wajen sarki, domin ya san darajarsa da kimarsa duka sai sun ƙaru. To amma ba a nan gizo ke saƙar ba. Babbar matsalar da ke gaban Boka Kalkir ita ce, ko kafin ya taho zuwa wajen kiran da sarki ya yi musu, sai da ya ƙaddamar da bincike akan wannan matsala, amma abin da yake ɗaure masa kai shine kwata-kwata tsafinsa baya tasiri ko kaɗan idan ya yi nufin gano dalilin faruwar wannan abu. Wani abin ruɗin kuma da yake ƙara damunsa shine duk wani shaiɗanin aljani da yake aiki da shi ya ƙi ya bayyana a gare shi domin ya tatsi bayanan da zai dogara da su. Amma ina idan ma ya yi sa'a ya kira aljanin kuma ya amsa kiran ya bayyana, to babu wata amsa ta dogaro, domin duk a tsorace suke zuwa, wasu kuma daga sun ji tambayar da take suke fecewa a guje, ƙananan aljanu kuma take suke kamawa da wuta su ƙone ƙurmus. Saboda haka duk 'yan aljanun da yake aiki da su sun tsere sun bar halararsa.
Domin gudun kada ya sanya su a masifa ta buƙatar bayani dangane da yadda wannan annoba ta auku a ƙasar, kamar yadda Sarki Saidun Najabi ya buƙata. Abin tambayar anan ita ce, me yasa hakan ke faruwa? Haka ya riƙa tambayar kansa, amma ina, ya rasa amsa. Abu na biyu da ya ƙara sanya Boka Kalkir a cikin ruɗani shine ta yadda gaba ɗaya ya rasa tudun dafawa, domin ya rigaya da ya sani a kaf faɗin wannan nashiya gaba ɗaya babu wani boka ko matsafin sarki da ya kai shi ƙarfin sihiri da tsafi. Don haka baya ganin cewa a wannan nashiya da mai gangancin takalar birnin Farisa da irin wannan mummunan aiki. Sannan a iya saninsa a gabaki ɗaya sarakan da ke sauran nashiyoyi babu wanda yake takun saƙa da Sarki Saidun Najabi, balantana ya haka don ɗaukar fansa ko kuma takalar faɗa. Haka dai Boka Kalkir ya yi ta tunane-tunane marasa kan gado, yana ƙara rikirkita kansa, domin duk sai da ya bi ya kiɗime, take zuciyarsa ta fara tafarfasa, ransa ya ɓaci, ya yi fushi, iya fushi, ya riƙa huci yana cika yana batsewa. A lokaci guda kuma ya kwarara wani mahaukacin ihu, sannan ya girgiza ya zama wani gabjejen kare wadda girmansa ya kai girman toron giwa. Sannan karen yana da matuƙar muni da zaƙa-zaƙan haƙora, bakinsa ya riƙa fitar da hayaƙi. Karen ya ruga a guje yana wani irin haushi tamkar kura. Haka karen ya yi ta gudu sannan har ya ƙaraso zuwa bakin wani baƙin dutse wanda aka sassaƙa ƙofa a jikinsa. Dai wannan kogon dutse a tsakanin gidajen mutane yake, amma wani abin mamaki shine yadda kwata-kwata mutane da ke wannan waje ba su taɓa sani ko tunanin akwai wannan dutse ba, tunda ba sa iya ganin sa ko kaɗan, an ɓoye shi da sihiri. Wannan dutse shine inda Boka Kalkir ke zama ya yi duk wani surƙullen tsafinsa a ciki. Ko da wannan kare ya isa bakin baƙin dutsen sai ya yi girgiza, take rikiɗe ya zama Boka Kalkir. Take Boka Kalkir ya kutsa kai ya shige zuwa cikin wannan kogon dutse nasa. A can ɓangaren tsoho Marisu kuwa, lokacin da ya nufi gidan tarihin ƙasar da ke bayan gari, haka yawan yana sauri, hannunsa na riƙe da wannan baƙin kurtu, banda sauri babu abin da yake yi, burinsa kawai shine ya ga cewa ya cimma wajen, ya shiga ya fara aikin bincike ko ya sami damar kammalawa kafin wa'adin da sarki ya ɗebar musu ya cika. A haka tsoho Marisu ya ƙarasa zuwa wajen, yana ƙarasowa wajen bisa mamaki sai ga mutum a zaune bisa doki shi kaɗai a bakin ƙofar gidan tarihin, amma ya kasa gane ko wane ne mahayin domin idonsa ya ɗan fara nisa da gani. Saboda haka ba tare da ya tsaya yana ƙoƙarin gane mahayin ba, kawai sai ya nufi ƙofar kai tsaye domin ya buɗe kawai ya yi shigewarsa ciki. Shi kuwa mahayin ko daga nan haka sai ya tsalle ya duro da kan dokin ya matso dab da tsohon, yayin da tsohon ya juya masa baya yana ta ƙoƙarin buɗe ƙofa. Ko da tsohon Marisu ya ji motsin mahayin a bayansa, sai ya gyara murya ya fara magana yana mai cewa, kai, ina mai baka shawara, idan da mugun nufi ka taho gare ni, gwara ka kama gabanka ka yi tafiyarka, don ina ganin zai fi maka alheri, domin ba za ka taɓa yin nasara a kaina ba. Idan kuma da alheri ka zo, maza ka gabatar min da kanka in san ko kai wane ne, domin akwai uzurin da ke gabana a yanzu, bana buƙatar ɓata lokaci mai yawa. Ko da mahayin ya ji haka sai ya zagaya ya koma ta gaban tsohon ba tare da ya yi magana ba, ya buɗe rawanin da ya ɗan rufe masa fuska. Ko da tsohon Marisu ya tozali da fuskar wannan mahayi, sai ya ja da baya cikin kaɗuwa yana mai zubewa a ƙasa yana mai kwasar gaisuwa, domin kuwa ba kowa ya arba da shi ba face Razik ɗan Sarki Saidun Najabi. Sannan ya buɗi baki muryarsa na rawa ya ce da shi, ranka ya daɗe, na tuba, ka gafarce ni, na rantse darajar iyayena, ban gane ka ba kuma ban taɓa tunanin zan ganka ba a wannan waje ba, kuma a irin wannan lokaci da ban tsammace ka ba, domin a iya sani na, na barka ne a cikin gidan sarauta a lokacin da na taho wannan waje. Ko da Razik ya ji wannan batu daga bakin tsoho Marisu ba tare da ya ce uffan ba, sai ya matsa gaba gare shi ya kama kafaɗunsa ya tashe shi tsaye yana yi masa murmushi. A lokaci guda kuma ya buɗi baki ya ce, ya kai wannan tsoho mai daraja, ka yi sani da cewa ni baka aikata mu wani kuskure ba ko kaɗan, sai dai ma idan ni ne na yi maka laifi, tunda ban faɗa maka zan zo ba, kuma da na zo ban yi maka magana ba, saboda haka ni ne ya kamata na nemi gafararka ba kai ba. Ya ƙarasa zancensa yana mai haɗe tafin hannayensa guda biyu alamun yana neman afuwa. Shi kuwa tsohon Marisu babu abin da ke bayi mamaki da Razik face baiwarsa ta ganin kimar kowane mutum, duk da ya kasance ɗan sarki Ba shi da girman kai ko kaɗan. Ba don daman can tsoho Marisu ya daɗe da sana halayyar Razik ba, to da sai ya ce wannan ba Razik ba ne, wani ne kawai mai kamarsa yake son yaudararsa. Domin a can shekarun baya, shekarun da Razik yake matuƙar neman sani wuri-wuri, ya taɓa zama da tsoho Marisu na tsawon shekara 3, don a wajensa ya fara sanin ilimomi da dama, irin sanin ilimin taurari da yadda ake ɗaurin ƙasa da hanyoyin gane sihiri da abin da ba na sihiri ba. Hatta idan abu rikida ya canza kamanni, Razik na iya ganewa ko da ba zai iya gano asalin abin ba. Kuma a wajen tsoho Marisu duk ya koyi wannan, domin shi ne malamin Razik na farko a kan sanin da yake da shi. Bayan da tsoho Marisu ya miƙe tsaye cikin rusunawa ya ce da Razik, ya kai wannan ɗan sarki mai daraja, ina dalilin zuwanka wannan waje a irin wannan lokaci haka? Ko da jin wannan tambaya daga bakin tsoho Marisu, sai kawai Razik ya yi murmushi ba tare da ya ce komai ba. Kawai sai ya tura ƙofar gidan tarihin ta buɗe, sannan ya kama hannun tsoho Marisu suka yige ciki. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarihin wannan labari. Mu haɗu a tafiyar ceto kashi na gaba daga naku Bashir Abdulaziz Bulangu, wadda ya rubuta kuma yake kawo muku. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.